A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya riskar da mu wannan rana, wannan lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan shari, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ‘yan uwa, kai tsaye kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, inda za mu gabatar muku da wato raddi zuwa ga Dr. Himar allazi la ya'rifu qimatar Rasul sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. A Dr. Jaki kenan, Idi Azaburkar ya jahili a barka da Allah dan akuya na dutsen tanshi. A kai tsaye wannan raddi ne zuwa gare shi a wato a ƙarƙashin wata magana da i wacce a ƙarshen maganar ya yi amfani da wani lafazi na munana ladabi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan yana ishara akan rashin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato yanda wato ba a tarbiyyantu da mutunta Annabi alaihi salatu wasallam ba. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wataala godiya da ya tarbiyyantar da mu a ƙarƙashin tarbiyyar wato su Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya zamana muna ganin ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ganin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an taɓa shi kuma hankalinmu da tunaninmu da nutsuwarmu wato yana rabuwa da wato jikinmu, mu shiga wani irin yanayi mafi munin yanayi a lokacin da aka taɓa mana wato jinin jikinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A Dr. Himar, abin da ya faɗa a haƙƙin manzo Allah sallallahu na munin ladabi a haƙƙinsa kalma ce ta ihana, kalma ce ta wulaƙanci, kalma ce ta rashin girmamawa, wacce kowanka ka gaya wa wannan kalmar kai ka san baka mutunta shi ba, kuma baka kimanta shi ba, kuma baka ganin darajarsa. Idan ma kana ganin darajar tasa, to ka kore darajar tasa, ka daina ganinta. Ballantana wanda sansa, fifita ƙaunarsa shine sharaɗin cikar imani, Annabi alaihi salatu wasalam. To la inkara, maganarsa ta farko da ita cewa ba a neman agajin Annabi alaihi salatu wasalam, wannan ba abun mamaki ba ne ba. Duk mutumin da kaga ya fito ya faɗi cewa ba a neman agajin Annabi alaihi salatu wasalam, to ishara ce ta hadarar ilahiyya ta kore shi, an kore shi daga hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mutum ne a misali, idan kaga yana kushe wani, to ko dai ya zamana akwai misunderstanding a tsakaninsu ko abin da i kama da haka. Amma in dai da understanding a tsakaninsu, to zaka ga yana girmama shi, yana mutunta shi. To Dr. Jaki, saboda rashin sanin kimar Annabi alaihi salatu wassalam, rashin sanin kimar ce ta sa ya fito ya faɗi wannan abin da ya faɗa a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya isa tsakaninmu da shi a dalilin wannan kalma da ya faɗa, ba mu ji daɗi ba, kuma muna kira ga gwamnatin jihar Bauchi lallai ta ɗauki mataki, saboda girman Annabi ba wasa ba ne. Eh, Annabi ya girmi duk wani girma, fa kullu rafi'in inda rutbatihin habba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da haka cewa ba a neman agajin Annabi alaihi salatu wasalam, kuma ka kafe akan wannan hujjar taka ta cewa duk malaman duniya sun tafi a haka, sai mu ce to wannan mukami ne na wato kwakwale irin naku na jakuna. Amma a hadarar soyayya, malaman soyayya a wadi na ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da labari kuma mun karanta, Imamul Hakim ya kawo a cikin Mustadrak nasa, a Dabarani, Baihaqi sun rawaito hadisi daga Sayyiduna Umaru dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Mun sani yan uwa, wato hadisin shahararren hadisi ne wanda wato Abdullahi dan Umara ya ce lammaktarafa Adamu al-khati'ata wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, an karbo daga Sayyiduna Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, a kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah shi ta kara tabbata a gare shi ya ce lamma tarafa Adamu al-khati'a, A lokacin da Annabi Adam wato ya aikata, wato kuskuren da ya aikata a aljanna, wanda mun sani wato Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar a cikin Suratul Baqara, ya yi a cikin Suratul Araf, inda yake cewa wa ya Adamu kun anta wa zawjukal jannata fakula min haythu shi'tuma wa la taqraba hazihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa azzallahuma shaytan anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Abin da ya faru, Allah subhanahu wata'ala a lokacin da Annabi Adamu yana cikin aljanna, Allah ya bashi iko da damar ya ji daɗi da duk wani abu da yake a cikin aljanna, sai ya ware masa wato bishiya ƙwaya ɗaya, ya ce wannan ba za ka ci ba, wannan ba za ka ci ba. To sai da mana shaidan kuma ya yi wa Annabi Adamu waswasi. Allah subhanahu wata'ala wato ya sa Annabi Adamu ya aikata abin da ya aikata domin a fitar da wani karatu. Wato shi kansa wannan kuskuren da Annabi Adamu ya aikata, wato ya faru ne saboda Allah ya nuna kimar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu jaka a cikin wannan hadisi. Annabi Adamu wato a lokacin da ya aikata wannan kuskuren, ƙala sai ya ce, ya Rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lamma gafartani. Ya Ubangiji, ina roƙonka dan ƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ka gafarta mun, ka gafarta mun. Faqala Allah, sai Allah subhanahu wataala ya ce, ya Adamu, wa kaifa arabta Muhammadan wa lam akhluqu? Ya Adamu, to ta yaya ka san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayan kuma ban bayyanar da halittarsa ba? A ƙala sai Annabi Adamu ya ce, li'annaka ya Rabbi lamma khalaqtani bi yadika wa nafakta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fa ra'aytu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ai dalilin da isa na san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ka halicce ni, ka busa min rai da karanka, ka halicce ni da wato da kanka, na ɗaga kaina na kalli jikin maƙyangyamar al'arshi, sai na ga wato an zana la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu kuma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To daga lokacin, inji Annabi Adam, sai ya ce fa'alimtu, sai na fahimci annaka lam tudib ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka. Babu wani, ya ce sai na fahimci babu wani wanda zaka yi idafa ka raba sunanka da nasa sai ya zama na kafisansa a cikin dukkanin halittunka gaba ɗaya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da Annabi Adam, faqala Allah ta'ala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, sadaqta ya Adam, haƙiƙa ya kai Adamu kai gaskiya, innahu la ahabbul khalqi ilayya, lallai shine mafi soyuwa daga cikin halittuna gaba ɗaya, na fi sansa, na fi ƙaunarsa. Wa isa altani bi haƙi, tunda ka roƙe ni da alfarmarsa, ka nemi agajinsa, kad gafartu laka, to na gafarta ma, amma ga wani sharaɗi ka ji, walaula Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ba da ban Annabi Muhammadun nan sallallahu alaihi wasallam da ka nemi agaji da shi na gafarta ma ba, ma kalaktuka, da ban halice ka ba. Yace wa huwa akirul anbiya min zuriyatika, kuma shine zai zo a ƙarshen annabawa daga cikin zuriyarka. Da haka ƴan uwa, duk wanda ya ce da kai ba a neman agajin Annabi alaihi salatu wasalam, to ka kaddara shi a cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya nisanta su daga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake da akwai. Amma duk wanda zai zo ya ce da kai shugaba alaihi salatu wasalam baya taimako, shugaba alaihi salatu wasalam baya, wannan iskanci ne, rashin sanin kima da darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ajiye, ɗauki maganar Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa ataituka ya khairal anami, ataituka ya khairal bariyati abtagi manalan jasiman min jawadin muqassami. Yace ataituka, na zo maka, ya khairal bariyati, ya mafi alkhairi daga cikin dukkanin halittun Ubangiji subhanahu wataala, abtagi, ina neman wato manalan baiwa. Annabi alaihi salatu wasalam shi yake raba kayan Allah. Hadisi ya inganta a Allahu wal mudi, Allahu wal mudi wa ana al-qasim. Allah subhanahu wataala shi yake ɗauko kayan, idan ya shirya abin da ya shirya, to sai ya bawa hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce hadarar da take raba dukkanin alkhairi gaba ɗaya. Bal a Qur'ani ma Allah ya gaya mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi alaihi salatu wassalam ba dan komai aka aiko shi ba sai dan ya zame mana ladafa, rahama, a mafita a cikin dukkanin wato damuwa ko abin da ya kama da haka. Don haka Maulana Shehu Ibrahim yana gaya mana ya ce, ataituka ya khairal bariyati abtagi manalan jasiman min jawadin muqassami. Eh, na zo gare ka ya mafi alkhairi daga cikin halittun Ubangiji subhanahu wataala, ina neman baiwa mai yawa. Eh, ina neman baiwa mai yawa min jawadin muqassami, kuma baiwar ina neman ta wato a gurin wanda yake mutum ne mai yawan baiwa, eh, kuma mai raba baiwa. Shine a wa'anal Qasim din, shine wa'anal Qasim. Annabi alaihi salatu wasalam shi yake raba dukkanin alkhairi, shi yake raba dukkanin alkhairi. Baka neman taimakon Annabi alaihi salatu wasalam, to bari a je lahira zaka tabbatar da baka neman taimakon Annabi alaihi salatu wasalam. Ga Annabi Adamu dai, min qabli wujudin nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Adamu ya nemi agajin Allah, ya laɗaɓ, ya nemi agajin Annabi alaihi salatu wasalam, Allah yi masa gafarar kuskuren da ya aikata a aljanna. Wa Adamu fil uliya tawassala bismihi. Annabi Adamu tun a aljanna ya kama kafa da kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, Allah yi mana afuwa, Allah ya laddafa mana, ya riskar da mu sirrin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abu da Dr. Himar ya aikata, muna fatan kamar yanda wato ya ce baya neman agajin Annabi alaihi salatu wasalam, to Allah subhanahu wataala dan kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka nisanta shi daga dukkanin wato taimakon Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ka jefa shi a cikin ukuba da musibar da sai ya tabbatar da Annabi alaihi salatu wasalam mai taimako ne, amma fa da izinin Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.